In ka zo da bokiti ka ɗiba, in ka zo da 20 lita ka ɗiba, in ka zo da 50 ka ɗiba, in ka zo da drum ka ɗiba, ya rage naka. Wani ma da tanki zai zo ya ɗiba kuma ya yi gaba. Kuma ya yi gaban, kuma tekun na nan kaman ba a ɗiba ba. Haka tekun yake, kaman ba a ɗiba ba. Wallahi Shehu Shaibu yana nan. Duk bakon da zai sallama da shi, hannu biyu yake gaisawa da shi, ɗaya na sallama, ɗaya kuma ka dawo. Wallahi. Kullum yau ba gashi Allah ya mashi ba. Yau ba gashi Allah ya mashi ba. Ina magana wajen ya rasu wajen kusan shekara 29. Ba gashi. Abinda ya rage kawai, abinda za a gani kawai ba fito da baba ba. Kawai. Ma duk abin da ka san baba ya assasa gashi ana yi kuma a nan ɗin ba a canza komi ba, yanda ake haka ake yi a nan. To saboda haka, eh?
Ya nuna nan, ya ce ya zo ya sa sanda haka, ya ce na bar duniya, ku kwantar da ni, duk abin da kuka yi nan na ci.
Allahu.
Kwantar da ni kusa da masallaci, duk abin da kuka yi na ci.
Aji ko? Kuma yanzu hakan yana nan yana kallon mu. Kada ka ɗauka garun nan ya ce a'a. Shi wannan shamakin garun nan ba ta a gurin shi. Ahalullahi haka yake kai. Wallahi karewa yanzu ba mamaki ba ga baba yanzu yana ci, amma a cikin mu yanzu yana zaune a cikin mu. Sai ya tasarrufi da wani. Kai ba za ka gane ba. Wallahi ba mamaki kai ne ya shiga cikin ka baka sani ba. Tasarrufi ne. Saboda haka wallahi ƴan uwa mu yi tamassuki da wannan. Mu wallahi abin da za mu damu da shi, me halin baba, me ɗabi'an baba, me baba ya rayu a kai, wallahi ka ɗauki wannan abin ka yi aiki da shi kawai. Shikenan ka tsira, amma ba ka riƙa faɗin shi a baki ba. In dan faɗa ne a baki shikenan sai kai ta faɗa. In dai ana zama da wani abu ne a baki, to wallahi da wasu sun wuce haka. Ai sayyidina Abdullahi dan Umar da me ya wuce sa, ya wuce ƴan uwan shi su Abdullahi nan guda huɗu. Ai shi ba faɗin annabi yake a baki ba, me annabi yayi kawai yake yi. Mu ma haka sai mu yi. Wani sahabin annabi ya zauna gari ba abin da yake sha'awa sai nono, shi dai ya sha nono kindirmo. Sai ya zo gurin annabi, sai ya zo ga annabi na zaune da sahabbai, sai aka kawo nono. Ai yana zaune ya tashi kawai, shi ba abin da yake jin kishi sai nono. Yana ma so annabi ya tashi ya je ya nemi nono ya sha, ya ji kishin nono ka zai mutu. Yana zaune kawai a fadan annabi, sai gashi aka kawo ma annabi ƙwaryar nono. Yana kallo ya ce alhamdulillah, yau ko na samu abin da nake. Sai Allah da ikon shi annabi sai ya daga kai ya ce wani zo. Ya ko zo gurin annabi. Sai annabi ya ce ƙirga mutum ɗaya kaza. Ya ƙirga mutum 50. Annabi ya ce ba su nonon su sha. Shi kuma gashi yana jin kishi. Suka sha. Ya ce oh, wannan nonon in ya kare ban sha ba, na shiga uku. Sai ya dawo da nono, yana dawowa sai ga nono ya koma yanda yake. Sai annabi ya ce saki ƙirga wasu ana, ya ce sai na ƙirga mutum 70 suka zo. Annabi ya ce ba su, suka sha, suka sha, suka sha. Sai annabi ya ce suwa? Ya ce ma annabi ai kowa ya samu ana. Annabi ya ce fita hanya. Duk wanda zai wuce sai da ya kira kowa, kowa ya sha, ya sha, nonon dai na yadda yake. Sai annabi ya ce mashi saurawa? Ya ce ya rasulullahi kowa ya samu, ba kowa. Ya ce sai wa? Ya ce a'a kowa ya samu. Annabi ya ce kowa ya samu? Ya ce kowa ya samu, ba wanda ya rage bai samu ba. Annabi ya ce saura mutum biyu. Sai haka ya ce ya rasulullahi ba kowa, kowa ma ya sha. Annabi ya ce mutum biyu ya rage ba su sha ba. Sai ce to ya rasulullahi waye da waye ya rage ba su sha ba? Annabi ya ce da kai da ni. Bil mu'minina ra'ufur rahim. Ya ce sai na ji daɗi. Sai annabi ya ce ina nuna ya haka? Sai kawo ta, sai haka ya ijiye ta. Annabi ya ce zo ka zauna. Ya zauna, suka sa nono a tsakiya. Sai annabi ya ce to ɗauki ka sha. Sai ce ha ya rasulullah, ya ce a sha, ya yi maka izini.